Na farko shine nisatar musulmi a yau daga barin tsabtatacciyar aƙida, wannan da kuma tauhidi cikin abubuwar da yake aikatawa ko yake faɗa. Wannan ya zamo dalili na yaɗuwar ainihin aljanu, saboda dama aljani alkawalin da ya doki tsakanin shi da Allah ya ce zai tabbatar cewa ya zauna a kowane mataki, a kowane kusurwa da zaure da zawiya ga bayin Allah na ɗan adam, yanda zai yi ƙoƙarin bauɗar da su daga barin hanya madaidaici na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ya haifar da mutum yana burin shi musulmi ne, amma kuma yana kan wata aƙida wadda take gurbatacciya. Wannan aƙida kuma ta samu asali ne ta hanyar ruɗani na shaiɗan, ya ƙawata musu cewa wannan shine hanya, wannan shine aiki da za ka yi ka mutu a kansa kuma ka samu aljanna. Wannan ya sa shaiɗan yana ganin ga daidai ga abin da manzon Allah ya faɗa, sai yana tabbatar da mutum akan abin da yake Allah ba shi ne ya yi magana, kuma ba shi ne abin da jakadarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shekara 24 ko 23 yana dasa bishiyar tauhidi tsantsa a ƙwaryan Makka da Madina ba. Wannan alkawali ne ya doki Allah kuma subhanahu wa ta'ala ya faɗa, wanda shaiɗan ya gama batar da shi, ya kai za ka yi? A faman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Duk wanda shaitan an ka ƙawata masa mummunar aikinsa yana ganin cewa wannan kyawawa ce, to ya za ka yi? Inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Allah kuma yakan batar da wanda ya ga dama kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Allah ka kare mu bata, ka dora mu akan shari'a taka. Shi yasa wannan duniya da muke ciki yana daga cikin dalilai na yaduwar aljanu shine yayi aljanu sun yi ƙoƙari da shaidanu sun bambanta mutane daga barin aqida na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau an samu sufanci, sufancin ma an samu gidaje ne daban-daban, kofofi ne daban-daban. Ga sufancin a matsayin gida ɗaya ko anguwa ɗaya ko gari ɗaya, in ka zo cikin garin za ka ga gidaje ne na mutane daban-daban. To in ka zo cikin sufancin za ka samu akwai ɗarikan Tijjaniya, akwai Kadiriyya, akwai Shaziliya, akwai Khalwatiyya, akwai Rifa'iyya, akwai ga sunan dai daban-daban. Turku sufiya a duniya yanzu malumma suka ce sun kai wurin 36, wanda yake kowane ɗayansu yana ganin cewa hanyarsa ne za ka bi ka shiga aljanna. Kuma wannan ba shine abin da manzon Allah ya zo da shi ba. Manzon Allah ya mutu ya bar sahabbai akan mahajjatin bayda. Sannan ga 'yan shi'a, shi'an nan ma daban-daban ne, akwai Zaidiyya, akwai Ismailiyya, akwai Nusairiyya, akwai Batiniyya, ga sunan dai, akwai Fatimiyya, akwai Alawiyya, ga sunan daban-daban ne. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ga istiqama, ga akidu daban-daban, ga asha'ira, ga khawarij, ga maturidiyya, ga sunan dai daban-daban. Wannan kaucewa wa tsantsan alkur'ani da hadisi ya haifar da yaduwar aljanu. Ba lallai ba ne sai in aljani ya buge ka, ka wayi gari kana jin wani ciwo a kai ko a kafarka ko a cikinka ko wani abu makamancin haka yana addabar da kai da kullum. Ba lallai ba ne. Wannan ma da sauƙi da shaiɗan ya raba ka da kyakkyawar akida ko ya raba ka da addininka kwata-kwata. Wannan ne mutane ba su bashi matuƙar muhimmanci ba. Har ka ga yau musulmi yana cewa ai mu dukanmu musulmai ne. A'a, in mu dukanmu musulmai ne kowa yayi nashi, shikenan sai a bari don a kashe ainihin tsantsan akida da addini da manzon Allah ya zo da shi. To wannan mafiya yawa ba san cewa wannan daga cikin sharrurruka ne na shaidan ba. To Allah ya mana kariya. Wannan shine farko. Sa'annan na biyu kuma abin da ya kawo yaɗuwar aljanu shine ɗan adam ya wayi gari yana matuƙar tsoron aljani ko shaidan. Alhalin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana kai tsaye da ɗan adam cewa kar mu ji tsoronsu.
Musamman ma Ubangiji ya karrama mu sama da su, kuma Ubangiji ya sa tsoron ɗan adam a cikin zuciyar aljani. Yana matuƙar tsoronka, musamman in ka riƙa addininka, musamman in kana karance-karance azkar waɗanda sun ka fito baki mai tsarki na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ƙariyarsa, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka. Allah ya ce wala karramna bani adam. Musu Allah subhanahu wa ta'ala mun girmama ɗan adam, wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ka kuma ɗauke su a cikin tsarari da teku, warzaqnahum min at-tayyibat, mun ka azurta ɗan adam daga ɗaɗɗaɗan abin da musu Allah mun ka ba su, wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce mun kuma fifita ɗan adam akan mafiya yawa na halittu da musu Allah muka yi. Daga ciki Ubangiji ya fifita ɗan adam akan aljani. Akwai aya a cikin suratul jin, aya na 6 kenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaka. Allah ya ce yadda sha'anin yake, wasu jama'a na mutane sun kasance suna neman agaji, suna neman kariya, suna neman tsari da wasu mutanen daga cikin aljanu, da wasu mazajen daga cikin aljanu. Wannan haka ya ƙara musu bata da dimuwa akan batar da dama suke kai. Ka wannan aya tana nuna mana cewa bai kamata ga ɗan adam ya nemi wani abu na kariya daga aljani wanda shi a halitta ma Ubangiji ya fifita su akan aljanu. A cikin suratu Ali Imran aya na 175 Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innama zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a. Yace ku sani cewa wancananku su ne shaidanu wanda suke tsoratar da waliyar Allah. Ana nufin waliyai a nan su ne bayan Allah mu'minai. Dalilin haka fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, kar ku taba jin tsoron su. Allah ya ce ku ji tsoro na in lalle ku mu'minai ne. Kaga wagga aya tana nuna mana cewa bai kamata dan adam ya ji tsoron aljani ba ko shaidan, kasancewar ka baka ganin sa. Haka Allah yayi da hikima wanda shi Allah.